Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Alhamis 18 ga watan Rajab shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 8 ga watan Janairun shekarar 2026 miladiya. Ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya sun buƙaci gwamnatin tarayya da ta gaggauta dakatar da sabuwar dokar haraji da ta fara aiki daga ranar 1 ga watan Janairun 2026. Shugaban ƙungiyar NLC Joe Ajaero shi ne ya buƙaci haka yayin wani taro a Abuja. Ya ce ci gaba da amfani da sabuwar dokar harajin na iya ƙara yawan talauci da matsaloli na tattalin arziki a ƙasar. 'Yan majalisar dokoki biyu daga jihar Gombe sun sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC bayan ficewarsu daga jam'iyyar PDP. Gwamnan jihar Muhammad Inuwa Yahaya shi ne ya karɓi 'yan majalisar biyu, Gabriel Fushon da Honorable Malon Nimron Yari, a gidan gwamnatin jihar jiya wato Laraba. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Nentawe Goshwe Wadda ya ce babu wani gwamna da zai yi yadda ya ga dama cikin jam'iyyar APC. A cewarsa, jam'iyyar na tafiya ƙarƙashin tsari guda ɗaya, kuma babu wani mai mulki ko muƙami da zai yi yadda yake so, hatta shi kansa shugaban jam'iyyar. Ya bayyana haka ne yayin wata tattaunawa da shi da aka yi a gidan rediyo JFM da ke Jos a jihar Plateau. Shugaban hukumar jin daɗin alhazai a jihar Kaduna, Malam Salihu Abubakar, ya ce gwamnatin jihar ta fi baiwa walwala da jin daɗin alhazai fifiko. Shugaban ya bayyana haka ne yayin ƙaddamar da bitar alhazai da aka fara a cibiyar karatun Alƙur'ani ta Kinkinau a jihar a shirye-shiryen tunkarar aikin hajjin shekarar 2026. 'Yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles sun yi barazanar ƙin buga wasa da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Algeria har sai an biya su haƙƙoƙinsu da suke bin hukumar wasanni ta ƙasa. 'Yan wasan sun ce ba a biya su kuɗaɗen ba bayan samun nasarar da suka yi a baya kamar yadda aka tsara za a biya su yayin da ake buga wasan cin kofin ƙasashen nahiyar Afirka. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunan na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu lafiya.